Yayin da ake dab da rufe kasuwar musanyar 'yan wasa ta watan Janairu, da alama dai jerin fitattun ƙungiyoyi a halin yanzu duk sun gama yin cefanen 'yan wasa da suke buƙata na ganin sun tunkari kashi na biyu na kakar wasa ta bana da muke ciki. Mun yi duba na tsanaki dangane da jerin 'yan wasa da manyan fitattun ƙungiyoyin suka cefano, musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta ɗauki jerin 'yan wasa biyu, Liverpool ta ɗauki Cody Gakpo, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta ɗauki ɗan wasa Weghorst, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ɗauki jerin 'yan wasa mutum shida, wanda ita ne ƙungiyar da ake ganin kamar tana cikin ruɗani. Muna ɗauke da tattaunawa ta musamman dangane da irin guduma da waɗannan jerin 'yan wasa za su kawo cikin waɗannan ƙungiyoyi, kama daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Manchester United, Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda a nan ne zaka samu wannan cikakken sharhi da muka yi tare da karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, yayin da jerin ƙungiyar guda biyu ke shirin tunkarar junansu a ranar Juma'an nan, yayin da wato za su kara a wasan gasar cin kofin FA.